Ba haka bane, Alhaji.
Menene kike nufi?
A'a, to in saboda Allah, saboda Annabi, ni shikenan, to ba zan iya wa mijina magana irin yanda nake so ba? Dole sai na tsaya ina ta buɗe murya kamar kowa. Ni ba na son irin haka.
Kenan anya ni ko wannan irin ba wani tarko kika kafa min ba, kina son karɓo wani abu a wajena?
Alhaji, wani irin tarko? Wallahi ba wani tarko.
Ai, ikon Allah. To ni wannan abu da kai tsaya. Yaran nan ban ji kowa ya hauro ba. Ba wanda ya hau nan saman nan.
Ni ma ban ji su ba, ina ga bacci suke yi. Ba su tashi ba.
Bacci a wannan lokaci?
To, ya'yan zamani.
Akwai wata magana ma. Ni yanzu na tuno da wannan abun. Masa'udu ina ganin ya fi duk yaran gidan nan natsuwa. Amma wani abun ban al'ajabi. Masa'udu na kama da asuba za ni masallaci ya duro min ta katanga, shi ya kwana waje, ya zo min gida ya hauro min da asuba ya duro, ina tsaye ina kallon sai game da abin da yake yana miƙewa gani. Ban ce masa ƙala ba, na rabu da shi.
Alhaji, Alhaji, ba na son ka dinga sa damuwar yaran nan a zuciyanka. Ka san fa kana da cututtukan da ba sa buƙatar bacin rai. Ka daina sa komai a ranka, kai dai ba dai ga ka gani ba, kuma dai ina tattalin abuna, ina ji da kai, me kake buƙata?
Kai, Allah sarki Bilkisu. Irin ki aka rasa, masu hankali, masu tattalin miji. Sai ke ɗaya aka samu, kuma sai Allah ya mallaka man ke a gidana.
Sai kai ƙoƙarin riƙewa da kyau.
Sarki Bilkisu.
Haba Alhaji, duk wani Hajiya Bilki. Ai ka kwantar da hankali gaba komai, Alhaji.
Wato in manta da magana su kawai.
Ka manta kawai yanzu, kawai ka bani attention ɗinka.
Shikenan.
Ka bani hankalinka nake nufi.
Bilki kenan.
Alhaji.
Na'am.
Dama ina so zan je salon, zan je ɗan yi pedicure da manicure saboda ka ga na daɗe ban je na gyaran jiki ba.
Eh.
Shine nake son ka bani ƴan kuɗaɗen da zan je.
Wai ka ji. Wai da Allah zan tambaye ki wani abu, Bilki. Ki fa dube ki. Wai kina ce min wai baki gyara jikinki ba. Shin turmi da taɓarya na ɗauko na haɗa ki da shi kike yin surfe ko ku sussuka hannunki kanta ko menene ne? Wani me yake, wani gyara ya rage miki kuma yanzu ne da dan Allah? Kullum da ta kawo kuɗi yana bayarwa? Wannan harkar shekarar nan jemuwa ake, kin ji? Ana jemuwa ba magana. Ko injin buga kuɗi gare ni nake bugawa? Babu.
Babu.
Ƙwarai kuwa.
Ba za ka ban baki na kake nufi?
A'a, ba wani kuɗin da zama da gyaran jiki. Kin haɗa wankan ki, kin shafa man ki, kin yaɓa jambakin ki, kin fes fuska kalkal, ko ki taso ki ce mun wani gyaran jiki. To ni kuma in je in yi me to? Da Allah ki daina wannan magana da Allah. In ma ji da ma ciyar da kanti da nake yi a cikin gidan nan ma mana. Eh? Ran nan ba dokokin tuwon da daga cikin ni abin sai da ya ban tsoro wallahi.
Haba Alhaji, in dai ana magana cin abinci a gidan nan ko ai aka zo zancen ka sai dai ai birki. Kai baka ganin zubin ne?
Eh, ai fa ga zubin nan na zuba abinci na gani. To ba za a samu ba, gaskiyar magana. Ba nuri.
Shikenan. Shikenan. Lalle ma dattijan nan. Wai ne yake ce ba zai bani kuɗin gyaran jiki ba. To kai banda abinka da ana gyara jikin da ba a gyara shi zaka gan shi haka? Dan ma dai ba kai ake wa gyaran ba. Ke kuma menene?
Ba komai, baba na zo nema.
Baban da kina so ki can baki haɗu da shi a hanya ba?
Ya fita ne? To shi kenan. Dama na zo wajen shi ne ya bani kuɗin pedicure da manicure. Ina son je salon ɗin gyara jiki.
Ke? Laɓa kike min ashe? Abin da na faɗa shi ke maimaitawa?
A'a, kawai magana ce fa. Na zo, a'a, ya laɓa kuma magana da kuka kenan.
Alaiki salam.
Anti Bilki, lafiya wai na jiyo tsohon namu na ta haya gaga a sama?
Ai da kin sani kin tare shi sai ki tambaye shi.
Ake ya kamata in tambaya.
Wai daga cin mutumin nan zani salo? Shi ne ya dinga min hayaniya ya cika min gida da hayaniya sai ka ce wace ne wani babban laifi.
Ki ce tsohon namu ya gwada miki halinsa.
Ai kwa daidai nake da shi.
Ai in gaya miki, yana da jarabar son kuɗi. Ni ba ma wannan ba. Wallahi kin ganin na shirya ne zan je makaranta kuma ba ni da kuɗi. Dama gunshi na zo tambaye shi, amma tunda na ji kun yi haka, da Allah ki taimaka min da kuɗin mota.
Kin ga ke, in za ki bar jira na, ke ki fita daga idona. Wani irin kuɗin mota bayan kin san abin da ake ciki? Da Allah ki daina wannan, ki nemo kawai kanki mafita.
To ake ce mafitar tawa.
To ai ni yanzu shawara zan baki. Kin ga yadda kika ɗau wankan nan? Kina fita za ki samu tamfatsatsiyar mota ta ɗauke ki lift. Kin ga dai anguwan GRA ce. Kina karkace a bakin hanya za ki samu wani mai jib ɗin ya ɗage ki.
Uwa ta gari kenan. Me ba ta shawara ta je ta tare lift.
To me? Ni ce fa kuma fa ke ce Bintu. Ko ba kya gane ni ne?
Gaskiya ne babban yaya. Ni fa shawarar nan take fa na ɗauke ta fa. Ta yi fa. Tunda shi ba zai ba mu ba. Ke ma kuma yau bai baki barantana ke da kike taimaka ma. Shikenan to. Bari in tafi.
Ka a ɗau ƙaramar mota kuma saboda yau kin yi fita.
Allah.
Sai kin dawo, wallahi ta ɗan sauke min fushin. Wai ni Bintu take cewa za ta makaranta, ji wani raina makanta wayo da take yi. Ke? Ke dabbar ina ce zaki shigo mutane falo babu sallama?
Haba Anti Bilki, to ki haƙuri, yunwa nake ji wallahi.
Dalla gafara can, ku dai ba ku da tarbiyya a 'yan zamani.
Anti Bilki, bari in baki labari Bintu ko? Ta shirya ta tafi fatinta. Ta ɗauki jaka. Ana tafiya haka.
Dalla gafara can. Tsohuwar munafuka. Ni din ma sai kin zo kin kama gulma wasu? Ba ki da aiki sai ta gutso ta fesa? Tashi daga falon nan. Ki fita daga cikin falon nan.
Ni ba zan fita ba sai na gama cin abinci na.
Nake ga ba inda zaki?
'Yan zamani, 'yan zamani, 'yan zamani, 'yan zamani.
Sannu da
Kabiru, me kake yi?
Ina kallon news ne.
Eh?
Ina kallon news.
Menene wus?
Labarai.
Wus?
News, labarai, labarai nake kallo.
Ina?
A talabijin.
Ai, na?
Eh, a TV. Talabijin.
Sai ka zauna kai ta yi, ku ne 'yan boko.
Haka zuwa.
Bari in zo yanzu. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To yaya ƙasar Turai? Ingila ko? A lafiya ƙalau, lafiya lau muke. Alhamdulillahi. To madalla. Ya yaran? Eh. Ina ji, ina ji, ina ji. To. Da yaran kuma gaba ɗaya? Hutu, hutu aka yi? Hutu za ku zo? A kin ce man da yaran duk gaba ɗaya. Ina ji, me yake faruwa? Eh. Asha, asha. Eh. Na'am. A Turai. Ai in magana yara ce, ita su yara ai addu'a ake musu, kuma ana ɗan jawo hankalinsu, ana yi musu nuni. Yawwa. Kuma? Asha, asha, asha. Babban?
Ba ka da iko sai yadda yake so? Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi. A babban tashin hankali ne, ya isa tashin hankali wannan. Ƙwarai ma kuwa. A ku dawo. Ina, ina, ai ba zai yiwu ba. A kina da gaskiya, kina da gaskiya, na goyi bayan ki, na goyi bayan ki nima. To ina amfani? Babu, wallahi babu, babu. Ki dawo. To shikenan, shikenan. To na gode. Eh, a duk na gane, eh, to shikenan. Na gode, na gode, na gode Turai, na gode. Kai? A'a, yi wani irin abu ne wannan? Kana da ɗa, ba ka da iko ka jawo shi kai masa nuni, ba za ka rarrankwashi kansa don ya gane abu ba? To menene wannan? Wace irin rayuwa ce wannan? Mu ba haka muka saba ba gaskiya. Yaro ai ba saka kai ake sake shi bai abin da ya ga dama. Kuma mutum yaro ka haife shi dan ya daga shi kenan sai a ce yana da yanci. Kowa na da yanci. Kenan kai kana musulmi, ɗanka in ya ce shi wani addini zai yi daban, shi kenan baka da iko ka dawo. Da Allah mai yake wannan rayuwar banza, ba ta ma da daɗi wallahi. Babban yaron nata ma wai ya kai matsayin yana da dama yi addinin da yake so.
To ai idan akan magana tarbiyya ne da ma sai zamanta. Ai yanzu rashin tarbiyya ya taɓarɓare, rashin tarbiyya, babu tarbiyya yanzu. Kowane gida babu tarbiyya. Ai a wannan yanayin yanzu ake kenan rashin tarbiyya. Ai da can da naɗin duk ɗaya ne, da ma zamanta ta yi.
Jiya ne shugaban ƙasar Amurka ya nemi alfarma da haɗin gwiwar shugaban ƙasar Najeriya da ya tallafa wa Amurka da wutar lantarki.
Eh?